Jajirtaccen jagora. Gaya musu jajirtaccen jagora. Ga mai yi wa matasa nan allura. Ya sun sannan da tabara.
Jama'a, salamu alaikum. Zan kasance tare da ku domin kawo muku kaɗan daga cikin ayyukan alkhairi da mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Amak da kuma Bwari a zauren majalisar wakilai ta ƙasa, wato Honorable Mika Y. Jiba. Sunana Abbas Baba.
Ranar zaɓe na tahe, in zaɓe za ku yi, to jama'a ku yi zaɓen adali.
Haka ka faɗi, kowa ya shaida shatan zamani.
Ku yi zaɓen adali, domin shi ne mai tausan ƙasa, mai bautawa ƙasa, mai bautawa 'yan ƙasa. Domin shi ne mai tausan gida, mai bautawa gida, mai bauta.
Idan muka ɗauki ɓangaren ilimi, kowa ya riga sani ilimi shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Wasu 'yan siyasa sukan yi watsi da shi, amma shi Honorable Mika Y. Jiba ya baiwa harkar ilimi muhimmanci da gaske, domin ya gina ajujuwa da yawa a cikin wasu makarantu da suke ƙananan hukumomin Amak da kuma Bwari. Dukkanin waɗannan ajujuwa kuma da ya gina, ya sa musu kujerunsu na zama masu inganci don inganta ilimin al'ummarsa. Kuma yanzu haka akwai wasu sabbin ajujuwan da ake kan ginawa a cikin wasu makarantu da suke ƙananan hukumomin Amak da kuma Bwari. Honorable Mika Y. Jiba ya yi ƙoƙari don ya ga ya kawo ƙarshen matsalar ruwan sha a yankinsa da yake wakilta. Saboda haka ne ma ya samar da solar borehole mai amfani da hasken rana su ma da yawa a wasu wurare da suke fama da matsalar ruwan sha. Honorable Mika Y. Jiba ya gina ɗakin kwamfuta da saka kwamfutoci a ciki na zamani don inganta ilimin al'ummarsa na zamani. Honorable Mika Y. Jiba ya haɗa wasu yankunansa da wutar lantarki da saka musu taransfomomi masu ƙarfin haske su ma don inganta rayuwarsu. Honorable Mika Y. Jiba ya ɗauki nauyin ɗaruruwan al'ummarsa masu lalurar ido da kuma wasu cututtuka daban don inganta lafiyarsu, kuma an gyara musu, an ba su magunguna kyauta. Honorable Mika Y. Jiba ya saka solar street light a wasu lungu da saƙo na ƙananan hukumomin Amak da kuma Bwari. Honorable Mika Y. Jiba ya raba wa al'ummarsa kayan abinci iri daban-daban domin inganta rayuwar al'ummarsa. Ya raba wa al'ummarsa kwamfuta laptop. Honorable Mika Y. Jiba ya tallafa da al'ummarsa takin zamani domin haɓaka harkar noman rani da na damuna a ƙananan hukumomin Amak da kuma Bwari. Honorable Mika Y. Jiba ya yi hanyoyi da yawa da yi musu kwalbatoci masu inganci domin inganta harkar sufuri a ƙananan hukumomin Amak da kuma Bwari. Haka ɓangaren dogaro da kai ko kuma samar da aikin yi, Honorable Mika Y. Jiba ya yi ƙoƙari don ya ga al'ummarsa sun dogara da kansu. Ya ɗauki nauyin ɗaruruwan al'ummarsa maza da mata, an koya musu sana'o'i iri daban-daban da ba su tallafi kyauta domin kowa idan ya koma gida ya dogara da kansa. Honorable Mika Y. Jiba Ya raba wa al'ummarsa motoci, babura, keken ɗinki da dai sauransu, duk don al'ummarsa su dogara da kansu. Honorable Mika Y. Jiba ga yawan kawo al'ummarsa ziyara akai-akai domin gaisawa da su da kuma sauraron su da jin matsalolinsu don magance su. A saboda haka ne ma Honorable Mika Y. Jiba wasu ƙungiyoyi suka ba shi lambar yabo akan irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi wa al'ummarsa, kuma ga yawan tashi a zauren majalisa domin ya kawo ƙuduri don al'ummarsa su amfana.
My honorable colleagues, my name is Honorable Mika Yohana Jiba, a member representing the good people of AMAC and Bwari Federal Constituency by the special grace of God, FCT Abuja. Mr. Speaker, sir, I come under Order 8 Rule 4 of the Standing Order to move a matter of urgent public importance. Has been made the road to go from bad to worse, that is making the unbearing for both motorists and pedestrians. Concerned that the road has become death trap as vehicles are involved in multiple accidents while trying to avoid potholes.
Wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan alkhairi da mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin AMAC Bwari a zauren majalisar wakilai ta ƙasa, wato Honorable Mika Y. Jiba.
Jajirtaccen jagora. Gaya musu jajirtaccen jagora. Ga mai yi wa matasa nan allura. Ya sun sannan da tabara. Tijjani na Gandu ne ya kara. Jajirtaccen jagora. Gaya musu jajirtaccen jagora.